A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Crypto Alhaji, kuma ni ne wato shugaba a masana'antar mu ta Ibada Digital Academy. Wato ni ne abin da ake kira founder kuma da CEO, Chief Executive Officer kenan na Ibada Digital Academy Limited, wanda muke da office a nan Suite 314 zuwa 316 a nan Rock of Ages Plaza a nan cikin garin Abuja. Alhamdulillah, masu saurare, wato a wannan kamfani namu mai albarka a Ibada Digital Academy tana da halaka ko tana da haɗaka da wata kamfani da ke America wanda ake kira Novatech. Kuma ita wannan kamfanin da ke America, wato tana da gagarumar wato mace a matsayinta na CEO na wannan kamfanin wanda muke kiranta Reverend Cynthia Perry. Kuma ita ba'ar Amurkiya ce kuma 'yar wato New York a nan America. A wannan kamfani Novatech, wato tana mu muna da haɗaka da ita, Ibada Digital Academy muna da haɗaka da ita. Kuma ita kamfanin tana da hanyoyi biyu na harkan kasuwancinmu na yanar gizo. Hanya na farko shine wato ita Novatech tana da ita broker ce ga wato MetaTrader 5. MetaTrader 5 wani application ne wanda in mutum yana so ya koyi sana'ar ko kuma ya rinka yin sana'ar cinikayya na kuɗaɗen yanar gizo, to ba zai iya zuwa direct ya rinka yi ba, sai ya yi amfani da broker. Ita Novatech broker ce ta MetaTrader 5. So ma'ana za ka iya amfani da application ɗin MetaTrader 5 ka rinka yin cinikayyanka, saya da sayarwa na kuɗaɗen yanar gizo wanda ake kira cryptocurrency. Wannan ita ce hanya ta farko da ita Novatech take hurɗawa da jama'a ko kuma ce da al'umma. Hanya ta biyu, bayan kasancewanta broker na da MetaTrader 5, hanya ta biyu shine wato tana da wani business model wanda ake kira PAM account system. PAM ɗin nan, wato abinda ake nufi da PAM, PAMM, shine percentage allocation management model. Ma'ana dama ce wanda take baiwa al'umma in har mutum bai iya kasuwancin da kansa ba yadda zai amfani da MetaTrader 5 platform, to ka zo ka sa kuɗinka. Kuɗin nan kuma ana sa su ne a cryptocurrency, ba a naira ba. Ma'ana ana sa su ne kamar ko a Bitcoin ko kuma a Ethereum ko a Litecoin. So in kai investment ta wa'annan cryptocurrencies din da Novatech, ita Novatech za ta rinka tana da professional, tana da ƙwararrun 'yan kasuwa wanda suke saya su saidawa a yanar gizo. Za su yi amfani da wannan kuɗin da ka sa hannun jarin nan suna saya suna saidawa. In suna saya suna saidawa a yanar gizo kuma, kowanne cinikayya da suke na yanar gizo suna samun riba. Ribar nan da suke samu, Novatech tana tattara ribar ranar Juma'a, sai ta zo ta duba ita a matsayinta ta kamfani wani riba ta samu. Bayan Novatech ta gano ribar da ta samu, sai kuma ta raba ribar nan da wato ainihin wanda suka sa hannun jari a kamfanin. Abin nufi a nan shine kai da ka kawo hannun jarinka, Novatech za ta raba ribar ta baka kashi uku, kashi biyu cikin kashi uku. Kashi ɗaya na uwar kuɗin da ka ba da, kashi ɗaya na kai da ka kawo uwar kuɗin, kuma kashi ɗaya na ita Novatech za ta ɗauka. Ma'ana kai ka samu kashi biyu, ita Novatech ta ɗauki kashi ɗaya. Wannan shine tsarin rabon riba da Novatech take badawa.
Kuma sai ranar Juma'a take gane nawa riban, nawa ita ta samu, kafin ta raba riban kashi uku, ta baka kashi biyu, ita ta ɗauki kashi ɗaya. Saboda mai? Saboda a cikin Novatech akwai musulmai ire-irenmu wanda muke ba ta shawaran yacce addinin mu ta Musulunci ta amince da kasuwanci. Kuma Novatech ta yi adopting wannan tsarin. Saboda mai? Saboda ta san cewa musulmai ba ma a Najeriya ba kawai, a duniya baki ɗaya, musulman duniya baki ɗaya za su iya shigowa su yi kasu sa hannun jarinsu ba tare da ya saba ma tsare-tsaren da addinin mu ya tanada ba. So wannan shine yacce ake ainihin sa hannun jari a Novatech, kuma ta cryptocurrency, ma'ana ta kuɗaɗen yanar gizo. Kuma kowane Juma'a Novatech tana raba riba da mu. Novatech ɗin, kamar yadda na sanar da mu, an ƙirƙire ta ne ranar 18 ga wata a watan June na 2019, ma'ana 2019. Mu kuma Ibada Digital Academy mun kulla haɗaka ko kuma halaka da Novatech ne ranar 27 ga watan February na 2020. Shekaran mu ɗaya kenan da wata 8 da muka kulla wannan halaka ɗin da Novatech FX. Abin da ya kamata mai sauraro ya gane shi ne, wato in ka sa kuɗinka a Novatech, kowane sati za ka ga riba. Kuma duk lokacin da ka tashi karɓan uwar kuɗinka, za ka iya janye kuɗin uwar kuɗinka ba tare da matsala ba. Amma Novatech ta ce in kana son ka janye uwar kuɗinka, to ka sanar da ita don ta shirya hanyoyin fidda ma uwar kuɗinka, ta tura maka cikin kwana 7 zuwa kwana 14. Ina son tabbatar mana a wannan shekara 1 da wata 8 da muke halaka da Novatech, ba mu taɓa neman uwar kuɗinmu har yau kai ma kwana 14 ɗin ba. In ya daɗe kwana 7, uwar kuɗinmu ya shigo hannunmu. Ba ma kuma ina nufin ni kaɗai ba ko a'a, ina maganar duk wanda ya shigo ya sa hannun jari a Novatech ta sanadiyyar halakar mu Ibada Digital Academy Limited da Novatech, ma'ana wanda muka zamo masa silan ƙulla alaƙa tsakanin shi da Novatech. Babu wanda ya taɓa withdrawing ɗin koko janye uwar kuɗinsa da har ya ɗauka masa sama da kwana 7. Kamar zuwa na Abuja ɗin nan, akwai wani withdrawal ɗin da na yi dala 4,500, cikin kwana 5 ma na gan shi a wallet ɗina. So wannan shine ainihin tsarin da Novatech shi shimfiɗa. Ita a Novatech, na farko, kowane Juma'a ranar biyan kai. Shi yasa muke cewa Novatech, my payday is my Friday is my payday. Ma'ana a Novatech Juma'a ta ranar biya ta ce, ba kamar sauran ma'aikata ba ne da za su je su jira sai wata wata, a'a, ko kuma sauran wanda suke sa hannun jari a kamfanuka, sai ka je sai bayan wata za biya ka. A'a, a Novatech kowace Juma'a. Novatech a matsayinta na kamfani mai sauraron, mai mutunta musulmai, kuma mai sauraron abin da musulmai suke cewa game da kamfaninta, game da yan ci gaban kamfaninta, shi yasa ta sa ranar ma da za a rinka biya ma rana ne wanda Musulunci ya ɗauka da mutunci mahimmanci. Rana ne da kowane musulmi yana so ma in so samu ne a ce ranar ma ya bar duniya. So saboda mahimmancin wannan da sanin mahimmancin musulman duniya baki ɗaya, ya sa Novatech ta mutunta ran Juma'a, ta ce ranar Juma'a ne ma za ta rinka biya. So wannan shine fa'ida na farko a Novatech: ka sa kuɗinka, kowane Juma'a a rinka biyan ka, kuma duk ranar da ka ga dama ka janye uwar kuɗinka. Bayan haka, wato a Novatech, bayan ka yi halaka, ka kulla haɗaka ko alaƙa da Novatech, kuma kowane Juma'a kana samun kuɗi, kuma in ka ga dama ka janye uwar kuɗinka, to fa kana iya kuma tallata ma 'yan uwa, makota, abokanai, har da ma makiya. Abin da ya sa muke cewa saboda ka tallata makiya shine in dai ka zamanto silan samun kuɗin makiyinka, ina tabbatar maka ba zai ci gaba da zama makiyinka ba, zai zamo masoyinka ma.
Saboda me? Saboda ai babu mutumin da zaka ɗauki zuma ka sa masa a baki bai yi murmushi ba, bai ji daɗi ba. Ita kuma zuciya dama tana son mai kyautata mata, in ji Annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So saboda haka dama ce aka baka, in ka gane cewa ma mutum makiyinka ne ma, ka jawo shi zuwa Novatech don ya sa hannun jari ya rinka samun riba. In yana samun riba, wallahi za ka zamo masoyinsa, ina tabbatar maka, saboda kowace zuciya tana son mai kyautata mata. So wa'annan su ne tsarurruka guda biyu. In ma kuma baka iya trading ba, baka iya wato cinikayyan na yanar gizo ba, abin da nake nufi cinikayyan yanar gizo, ka san akwai cinikayya na kuɗi na hannu, shine muke kira bureau de change, wanda ake yi a Wapa a Kano, wanda ake yi a nan Zone 4. To amma mu a ita wannan cinikayyar da ake yi na kuɗin hannu, hannu da hannu, ka ba da naira a baka dala, ka ba da naira a baka riyal, shi ake kira bureau de change. To irin wannan cinikayyan akwai ta a yanar gizo, ana kiran wannan cinikayyan forex. To ita Novatech tana yin forex, ma'ana cinikayyan kuɗin hannu a yanar gizo. Sa'an nan kuma tana cinikayyan kuɗaɗen yanar gizo ɗin wanda ake kira cryptocurrency. So saboda haka in ka sa kuɗinka ta wa'annan hanyoyi guda biyu, na cinikayyan kuɗin hannu a yanar gizo da kuma cinikayyan kuɗin yanar gizo, ta wa'annan hanyoyin Novatech za ta rinka kasuwanci da kuɗinka, kuma kowane Juma'a ta rinka biyan ka. So saboda haka muna amfani da wannan dama, wanda ke cikin garin Abuja yana son ya ƙara samun bayani game da ayyukan Ibada Digital Academy ko kuma haɗaka da Novatech FX, to ya yi ƙoƙari ya zo wato bitar da za mu yi ranar Asabar, wannan Asabar ɗin mai zuwa, ƙarfe 12 na rana, ya zo ya saurari bitar da za mu yi a ainihin ofis ɗinmu kamar yadda na bayyana kafin yanzu. Sa'an nan kuma duk mutumin da yake son ya wanda baya cikin garin Abuja amma kuma yana so ya samu ƙarin bayani, yana iya neman mu a kafofinmu na hanyoyi na social media, ma'ana hanyoyin watsa labarai na yanar gizo wanda mun ba da a wannan bidiyo ɗin, da kuma na ko kuma namban wayan mu. Yana iya reaching ɗinmu a WhatsApp, yana iya mana magana ya je page ɗinmu a Facebook ko kuma a Instagram, ko kuma ma ya ma kira mu a ta hanyar namban wayan mu. So wannan shine ainihin abin da muka fito mu sanar da al'umma saboda mu karu. Wannan abin an ci gaba sosai a nan ma Najeriya, ƙasan Yarbawa da Inyamurai sun ci gaba a harkan kuɗaɗen yanar gizo, amma mu a nan arewa an bar mu a baya. So shi yasa ni a matsayina na ɗaya daga cikin manya-manyan wanda suke cikin wannan harkar na cryptocurrency wanda ake kira Crypto Alhaji, shi yasa na yi wannan bidiyo ɗin sabida na ƙara waye mana kai. In mutum yana son ƙarin bayani, kamar yadda na faɗi, ya ƙoƙari ya ziyarce mu ko kuma ya kira mu ko kuma ya sadar da tambayoyinsa ko gaisuwansa ko kuma tambayoyin da zai so ya yi ta hanyoyin yanar gizo da muka tsara. Subhanakallahumma wa bihamdik, an nashhadu an la ilaha illa anta.